بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah, kamar yadda aka sanar a baya cewa yau da ranar Laraba a irin wannan lokaci za mu riƙa yin karatun sira, wanda littafi ne ya ƙunshi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma littafi ne na Muhammad bin Abdulwahab. Shine wanda ya rubuta littafin, ko kuma a ce shine wanda ya taƙaita littafin, don asalin littafin ba littafin shi ba ne, littafi ne na Ibn Hisham, wanda shi kuma Ibn Hisham an san shi, shi kuma ruwaya ce yo daga Ibn Ishaq, wanda za mu bayanin wanda insha Allah kafin mu fara shi littafin Allah yadda. Sai dai kafin mu shiga cikin abin da ya shafi littafin ko magana akan shi mai littafin ko kuma asalin wanda yake da littafin, akwai buƙatar mai magana akan abin da ya shafi shi kanshi tarihi gaba ɗaya. Domin idan aka ce sira, wani ɓangare ne na abin da ya shafi tarihi. Tarihi shine abin da ya game gaba ɗaya, yana da bambanci da sira. Sira tana shiga cikin tarihi. Tarihi shine babba akan abin da ya shafi sira. Wannan yasa Ibn Khaldun, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa da ya zo zai yi ta'arifin abin da ya shafi tarihi, sai yake cewa huwa fannun yuqifuna ala ahwalil madiyin. Yace wani ɓangare ne da yake tsayar da mu, yake gaya mana abubuwan da suka faru na mutanen da suka gabata. Yace fil umam wa akhlaqihim, min al umam fi akhlaqihim, wanda yake ba mu tarihin al'ummomi da suka gabata a cikin ɗabi'unsu, wal anbiya'u fi siyarihim, sai ya ce da annabawa kuma a cikin siyararsu. Kenan akwai banci tsakanin tarihi da sira. Yace wadduwal ko kuma wal muluk fi duwalihim wa siyasatihim. Tarihi yana ba mu tarihin dauloli da aka yi a baya da sarakuna da aka yi a baya, sa'annan kuma da yanda siyasarsa ta kasance. To shi tarihi yakan baka labarin tun daga lokacin da aka halicci Annabi Adam alaihi salam. Shi yasa Ibn Kathir ya rubuta littafi Al-Bidaya wan Nihaya, yana magana tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa abin da zai faru zuwa ranar tashi alƙiyama. To wannan tarihi kenan. Haka akwai Tarihu Tabari da ya rubuta, shi ma wannan tarihi ne. To ita kuma sira shine ka ɗauki wani mutum guda ɗaya ka rubuta wani abu dangane da abin da ya shafi rayuwar shi. Kenan tarihi yana sama da sira kenan. Haka akwai abin da ya shafi kissa, akan ce kissa. Ta kuma kissa shine ka ɗauki wani ɓangare a cikin rayuwar mutum ka yi magana akan shi, wani abu da ya shafe shi, ko ba mutum ba, ko wani abu ne, ko wata dabba ce, wannan akan ce mishi mene? Akan ce mai kissa. To tarihi yana da muhimmanci, karatun shi yana da muhimmanci matuƙa. Shi yasa suke cewa duk al'ummar da bata san abin da ya gabata na rayuwarta ba, to zai zama ba ta da bayyana a lokacin da take, kuma sannan ba za ta san menene zai zo mata gaba. Da yawa mutane ko kuma malamai da masana sukan yi hasashen abin da zai faru da wata al'umma a gaba ta hanyar saninsu da tarihi. Da ban san tarihi ba, ba ta yadda za su yi wannan tunanin cewa al'umma kaza kaza zai iya faruwa da ita. Saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alkur'ani yake cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ita duniya Akwai sunnar maimaita wasu abubuwa da al'umma ta rayu akan shi. Idan yau ya kasance akwai wata ƙasa ko akwai wasu al'umma da suke juya duniya, to nan gaba kuma zai zo ba su bane, sai Allah kuma ya tada wasu, su kuma za su ci gaba da gudanar da al'amarin abin da ya shafi duniya, sawa'un za su yi ne akan zalunci ko za su yi ne akan adalci. Shi yasa duk al'ummomin da suka shuɗe a baya, za ga daga an yi wannan al'ummar zuwa wasu shekaru kuma sai su shuɗe, sai wasu su ansa ragamar juya duniya kuma sai su ɗora. Shi yasa duk wanda yake karanta tarihi zai samu natsuwa cikakkiya akan al'ummar da yake rayuwa a cikinta, ko dai ya samu natsuwa cikakkiya akan cewa lalle al'ummar nan nan gaba za a samu gyara, za a samu canji, ko kuma ya samu rashin natsuwa ganin yadda ƙila al'ummar take da yadda kuma nan gaban nata zai zo. Da yawa daga cikin al'ummomi da suka gabata ba sa barin ‘ya'yansu ƙanana masu tasowa ba tare da suna ba su tarihin me ya faru da su a baya ba, saboda wannan shine zai haska ma yaran cewa ga abin da ya kamata su yi saboda su ɗaga al'ummarsu su ma a nan gaba. To da al'umma da ta rasa tarihi, to haƙiƙa ta rasa kanta, ba kuma ita yadda za a yi ta samu kanta. Shi yasa Turawa da suka zo, ƙoƙarin da suka yi shine dukkan wani gari da suka shiga ko ta al'umma da suka samu, to farkon abin da suka yi ƙoƙari shine su mantar da ita tarihinta da kuma ya iyayenta da kakanninta suka rayu. Tunda dole duk al'ummar da ta rayu a baya zaka samu tana da akwai matsaloli da suka faru da ita. To wani hanya ta bi tawar wa'annan, wani hanya ta bi wajen warware wannan matsalolin? Sannan kuma akwai ci gabanta da sana'o'insu da yadda suke rayuwa cikin aminci da sauransu, yaya, wani hanyoyi ne suka bi suka samar da wannan? Dole za ka samu a tarihinsa akwai. To duk lokacin da al'umma ya zama an mantar da ita wannan, an shagaltar da ita da wasu abubuwa, to za ka ga cewa zai wahala ta samu ingantacciyar rayuwa, bala ta hatta tunanin cewa nan gaba kila tana da wani haske da za ta iya riska a rayuwarta. Shi yasa lokacin da Turawa suka yi ƙoƙarin rubuta tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma makiya musulunci umuman, za ka samu sun shigar da abubuwa da yawa. Kamar misali, duk lokacin da aka zo za a yi maganan tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farkon abubuwan da aka sai ga ana kawo maganan yaƙi. Duk yaƙi an yi, yaƙin Badar, an yi yaƙin Uhud, an yi yaƙin kaza, an yi wane ne, sai aka nuna ma mutane cewa ai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da takobi ya yaɗa musulunci, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe mutane, ya samu mutane suna da 'yancinsu akan abubuwan da suke akai, amma kuma ya zo ya matsa musu dole sai sun bi shi, sai sun yi irin addinin da ya zo da shi. Wanda kuma zaka samu ba haka bane. Wanda da zaka ɗau tarihin musulunci gaba ɗaya, mutanen da aka kashe a duk yaƙoƙin da aka yi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda wani malamin tarihi ne ana ce mai Ragib As-Sirjani ya ambata a cikin littafin shi na Siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duka wa'anda shuhada na musulmai wa'anda aka kashe a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duka da ya bibiya sai ga adadinsu ba su wuce 262 ba. Su ne adadin iya wa'anda aka kashe a cikin musulmai. Ya ce kuma su kuma makiya musulunci, adadin wa'anda aka kashe a cikinsu gaba ɗaya a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yaƙoƙin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda yaƙoƙi ne kusan ka iya cewa yaƙi ne guda kusan 25 ko kuma 27. Sannan akwai sariya da manzo Allah yakan tura, wanda shi ba shi ya jagoranci yaƙin ba. To duka idan ka hada su gaba ɗaya, yaƙoƙi ne guda 63 da aka yi. Yace gaba ɗayan su wa'anda aka kashe wa'anda ba musulmai ba, mutum 1022. Kenan idan ka haɗa mutanen duka, 1200 ne da 84. Su ne adadin iya mutanen da aka kashe a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk wa'annan duk yaƙoƙin da aka. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani cewa idan za a je yaƙi ko zai tura yaƙi, Yakan yi mashi jagoran wannan yaƙin wasiya da cewa kada ku kashe ƙananan yara, kada ku kashe mata, kada ku kashe tsofaffi, sannan mai bauta a wurin bautar shi shi ma kada a taɓa shi. Ba a kashe kowa sai wanda ya ɗaga makami ya fito filin yaƙi. Shi yasa a zamanin da ake da filin da ake yin yaƙi, saɓanin yanzu. To sai ya ce da ya ɗauko yaƙin da aka yi na yaƙin duniya na biyu, ya ce sojojin da suka tattara a wannan yaƙin, sojojin da suka yi yaƙin, ya ce sojoji ne 15,600,000. Saboda kowace ƙasa ai ta kawo sojojinta ne aka yi haɗin gwiwa, wasu sojoji, wasu ƙasashe suna tare, wasu kuma suna tare, aka yi wannan yaƙin. Ya ce amma rayukan da aka kashe a wannan yaƙin sun kai 54,800,000. Kaga sun ninninka sojojin da suka yi yaƙin. Me yasa aka samu wannan adadin? Saboda kawai ana yin mai kan uwa da wabi ne, kowa kashewa ake, ƙananan yara da mata, saboda ba mai idan suka zo gari, bom daga sama ake jeho shi, kuma ba tare da wani target ba, kowa ake kashewa. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko duk wanda zai tura sai ya tabbatar mai da cewa kada ya kashe wanda ba ruwan shi a wannan yaki. To amma zaka samu yanzu sai kaga ana cewa ai manzo Allah sallam yayi kaza, yayi kaza, ko kuma musulunci yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wanda ko yaƙin da ake yi a kwanakin nan irin na tun daga na Suriya da aka fara da sauransu da na su Iraki, kaga adadin da ake kashewa yana da matuƙar yawa. Sai ga gari ne gaba ɗaya an kori mutanen garin duka, an kakkashe yara, an kashe mata. To musulunci rahamar shi tafi ƙarfin ya zo ya irin wannan abu. To ba ta yadda za ka fahimci wannan sai ka karanta tarihi. Idan ka tsaya ka karanta tarihi da kyau, to wannan zai haska maka, ya tabbatar maka da cewa duk abubuwan da ake faɗi sharri ne ake wa musulunci. Sannan tarihi, daga muhimmancin tarihi, zai karantar da kai yanda al'ummomin baya waɗanda suka yi zalunci Allah ya karya su. Shi yasa musulunci za ga ko a Ƙur'ani Allah yana ambatan tarihin annabawa da tarihin duk wani azzalimi da ya rayu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya zama izina ga waɗanda, ga musulman da suke rayuwa tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda za su zo a bayansu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ga mafi yawanci yakan ba sahabbansa tarihin wasu abubuwa da suka faru a baya, har yake ce musu ku ansa daga Bani Isra'ila, babu damuwa, duk labarin da su ba ku na wani abu da ya faru a baya ku ansa daga gare su, ku saurara ku ji, saboda shi a cikin tarihi akwai wa'aztuwa a ciki. Akwai bambanci tsakanin tarihin musulunci da kuma tarihi na gama gari gaba ɗaya wanda na al'umma ne tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam har zuwa yanzu. Bambancin tarihin manzon sallam ko tarihin musulunci da irin wannan tarihin shine, shi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma tarihin musulunci ana samo shi ne daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita sunnan manzon sallam Allah ya azurta ta da waɗanda suka tsaya tsayin daka suka tantance ingantaccenta da wanda ba ingantacce ba. Shi yasa daga cikin ƙoƙarin da shi Muhammad bin Abdul Wahhab yayi a wannan littafi shine wurin ganin cewa dukkan wani abu da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan sirar shi, to sai ya ƙoƙarin ya takaitu da wannan abin da ya zama bai inganta ba, sai ya cire shi a cikin sirar, tunda muce asalin sirar sira ce ta Ibn Hisham. Sannan duk wani abu kuma da ba ambata ba sai ya ƙoƙarin ya game ya ƙara shi a ciki. Shi yasa da ya zo magana akan wannan littafin da yake a gaba gare mu, ya faro ne shi ma tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam, tun daga halittar Annabi Adam, daga nan ya fara tarihi. Amma me yasa ya kawo wannan? Saboda da yawa mutane idan aka ce musulunci, wani yakan kalli musulunci ne daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ake fakewa da wannan, sai a ce ai da al'umman ma, ai duniyar da asalinta ba ta musulmai bace. Bayan Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Adam ne da musulunci, bai aiko shi da komai ba sai da musulunci. Haka annabawan duk da suka zo a bayan Annabi Adam alaihi salam. Kenan musulunci shine farko a duniyar nan, shine farko. Sabanin mutum ya kallon cewa a'a, musulunci ya zo ne daga lokacin wa? Daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wasu ma suke kallo, misali in ka zo ka ce ai ni dan izala ne, sai a ce izala yaushe aka haife ta? Ai ba ta wuce shekara kaza ba. To sai mutane suka ganin a to izala kamar wani sabon abu ta zo da shi. To shi makiyinka in yana so ya kushe ka ko kuma ya kore wani abu da yake ganin ingantacce ne dangane da kai, to yakan yi amfani da tarihi, sai ya gurɓata tarihin saboda ya lalata al'amarinka. To shi yasa tarihi yake da muhimmanci. Shi yasa har al'ummomin baya, kamar yadda muke faɗi, ba sa barin ƴaƴayensu face sai suna ba su tarihin menene ya faru a baya, menene ya faru da su. Shi yasa da yawa za ga mutanen da sun san kissoshin abubuwan da ya faru a inda al'ummominsu suka rayu. To amma mu zai wahala yanzu ka tada wani yaro ka ce baka tarihin ko da Sardauna ne, kile ya iya baka, bai ma san shi ba, sunan da ya ji ana faɗi. Gwagwarmayar da suka yi da ƙoƙarin da suka yi wurin su ga cewa al'ummarsu ta samu tabbata da ci gaba, ta samu kariya, da ƙoƙarin ganin cewa sun gina al'ummar, da ƙoƙarin ganin cewa sun ɗauko kowa da kowa, ɗan talaka da ɗan kowa da kowa, sun gina su don su kasance su ne za su riƙe ƙasar su kuma ciyar da al'ummar su gaba a nan gaba. To za ga ba kowa ya san da wannan ba. Za ga tarihin shi kan shi ɓoye shi ake. Shi yasa da yawa har yanzu za ka samu ko yanzu a makarantu tarihi za ga ba a bashi muhimmanci. Saboda in har an ka ba tarihi muhimmanci, to in Allah da al'umma za ta samu nagartar da ake so, kuma za ta san menene matsalolin al'ummar a baya, kuma wani matsaloli ne yanzu suka dabaibaye ta, sannan matsalolin irin dai matsalolin ne da suka faru a baya su ne suke faruwa ma a yanzu. To wani hanya 'yan baya suka bi suka kuɓuta daga wayannan matsalolin? To in ana karanta musu wannan tarihin, to su ma za su yi amfani da shi, su ma su fita daga wannan mene, daga wannan matsalolin da ake da su. Da yawa al'umma Allah yakan fitar da wanda zai jaddada nagartatta ko kuma ci gabanta, za ka samu ta hanyar wasu karatuttuka ne da ake musamman akan abin da ya shafi tarihi. Shi yasa muka ce za ka ga Alƙur'ani yana mai da hankali akan duk abin da ya shafi tarihi. Zai wahala ka karanta sura tun daga Bakara zuwa Nasu baka ga Allah sai ya saƙalo da tarihin wani annabi ba, sai ya saƙalo da wani abu da ya faru a baya saboda mu ɗau izina da wannan abu. Shi yasa ya ba mu tarihin Fir'auna da Annabi Musa da kuma Bani Isra'ila. Allah ya ta maimaita tarihin Annabi Musa saboda su Bani Isra'ila sun fi kowa daɗewa a duniya, kuma sannan suna nan har zuwa ranar tashi alƙiyama, kuma sannan musulunci zai yi wahala, zai sha wahala da su, ko ka ce musulmai za su sha wahala da su. Shi yasa Allah duk yi ta ambatan su, yi ta faɗin yanda suke da makircin su da duk yanda suke su ga sun lalata al'umma. To amma mu kuma babban matsalar mu shine kamar yadda wani malami yake cewa, in kana so ka ɓoye ma 'yan Najeriya ko 'yan Afirka wani abu da baka so su gani, to ka sashi a cikin littafi. Shi yasa har ake ba da wata kissa cewa akwai wata mata ta kasance in za ta aje kuɗin ta ta sa a cikin Qur'ani. Sai wata rana sai ƴaƴanta suke tambaye ta suka ce, "Mama, me yasa kike sawa a cikin Alƙur'ani?" Ta ce, "To ai shine ba kwa iya, shine ba kwa buɗewa. Shi yasa a nan ne kuma nake ɓoye kuɗina." To al'umma mu zaka samu dangane da abin da ya shafi tarihi ko kuma karatu za ga tana baya. To duk al'umma kuma da ya kasance akan abin da ya shafi karatu tana baya, to haka za ta yi ta ci baya. Shi yasa duk wata matsala da ka gani a duniya ba abin da ya janyo ta face jahilci. Sannan duk wani ci gaba da ka gani a duniya ba abin da ya janyo shi face ilimi.
Saboda haka shi musulmi yana da ilimi guda biyu ne, ilimin sanin duniya da kuma ilimin sanin lahira. Dole sai ya haɗa wa'annan guda biyun sannan zai samu abin da yake buƙata. To daga cikin muhimmancin abin da yasa ake karanta tarihi shine za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki yakan taimaki, kamar yadda Ibn Taymiyyah ke faɗi, yakan taimaki al'umma wacce take akan adalci ko da ko kafira ce. Allah zai taimake ta, zai kuma ɗaukaka sha'aninta a nan duniya. Saboda ita duniya da kuke gani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne cewa da a ce duniyar nan ta kai darajar fiffiken sauro, to da kafiri bai sha ruwa a cikinta ba. Kenan Allah zai iya ɗaukaka kowa a duniyar nan, amma matuƙar shi ma sai ya yi riƙo da sababin da Allah ya tsara cewa idan mutum ya riƙe shi zai samu wannan ɗaukaka a duniya, ko da ko kafiri ne. To haka kuma Allah yakan taimaki, haka Allah yakan rusa al'umma ko da musulma ce, matuƙar za ta kasance akan zalunci. Matuƙar zalunci zai katutu a cikinta, to Allah zai rusa ta. Kuma idan ka kalli kullum idan ana magana tarihi ko ana karatu, yana da kyau mu riƙa ɗabbaka abubuwan ne akan mu. Wannan shine zai taimaka mana mu gyara, zai taimaka mana kuma mu san ina ne matsalolinmu suke saboda mu gyara. Idan ka ɗauki al'ummar mu za ka samu ba wai zalunci ne shugabanni ba ne ba kawai shine matsalarta. A akwai zalunci mu ma na cikin gida wanda mu talakawa mu muke zaluntar kawunan mu. Shi yasa wani yake cewa me zai sa ya za a ce azzalumai su haɗa kansu? Azzalumai za su iya haɗa kansu wajen in za su zalunci, amma shi wanda ake zalunta su ba su iya haɗa kansu ba. Su ya fi cancanta a ce sun haɗa kansu saboda su mene? Saboda su fuskanci wannan zaluncin da ake musu. To amma ya kaga su ma kuma kowannen su a rarrabe yake. To shi yasa wannan zaluncin da ake musu ba zai taɓa ƙarewa ba. Haka za su yi ta dawwama a cikin wannan mene zaluncin. Sai dai akwai sunna Allah ta cewa baya barin zalunci ya dawwama a bayan ƙasa. Duk yanda al'ummar da ake zalunta ta nisanci Allah ko kuma ta zama mara kan gado, to Allah yakan kawo ƙarshen wannan zaluncin saboda ya tabbatar da mutane cewa lalle fa akwai mai gudanar da wannan duniya. Yanzu idan muka ɗauki Bani Isra'ila zamanin Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Fir'auna yake yayyanka su, yana kashe su, yana kashe su, yana kashe su, sannan kuma manyansu da masu ilimin cikinsu da masu nagartar cikinsu ya kama su ya ɗaɗɗaure su, matansu kuma ya sa su su ne suke ayyuka na duk wani aiki na ƙasƙanci, ya sa matayen kuma su ne suke, saboda zalunci. Amma daga ƙarshe sai Allah ya aiko Annabi Musa, Allah ya halakar da Fir'auna. To da yawa wasu suna ganin Allah fa ya halakar da Fir'auna ne saboda ƙarshen za Allah ya ƙarar da zaluncin shi, ya kuma tabbatar ma da Bani Isra'ila cewa lalle shine Allah kuma ba wanda ya isa ya ja da shi. Wannan zai tabbatar maka da hakan. Bani Isra'ila ana tsallake rafin nan, Allah ya halakar da Fir'auna, ya nuna musu gawar Fir'auna saboda sun firgita da shi, yana cikin abin da yake ba su tsoro a duniya a wannan lokacin. Annabi Musa suna matsawa daga rafin nan sai suka ga wasu suna bautan mene? Gunki. Me Banu Isra'ila suka ce? Suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Har sun manta da musulunci. Suka ce ka sanya mana mu ma gumaka mu zo muna bauta musu kamar yadda wa'annan suke. To kenan wannan abin, wannan musuluncin nasu bai ga ya ƙarfi ba, bai ga ya tabbata ba. Kawai Allah ya kawo ƙarshen zaluncin ne la'alla saboda akwai masu rauni a cikinsu, akwai wanda ba ruwansu, kamar mata da ƙananan yara da sauransu. Sannan bayan sun ƙara matsawa daga nan, Annabi Musa ya bar su zai je munajati da Allah. A nan suka ƙirƙiri wani ɗan maraƙi kuma suka ci gaba da wuta mushi. Samiri sai yake ce musu, ai wannan shine in mahaliccinku, shine Allahnku, shine abin bautanku. Annabi Musa ya manta da shi ne. Kuma suka bi shi. Annabi Harun ne ya ƙoƙarin duk yanda zai yi ya ga ya hana su, ya ga alamar cewa lalle in ya matsa za su iya kashe shi.
Shine ya ƙyale su har sai da Annabi Musa ya dawo tukuna. To so da yawa Allah yakan karar da zalunci ko ba dan ita al'ummar da ake wa da ake zalunta ba. To za mu fahimci wannan ne duka ta hanyar mene? Ta hanyar tarihi. Tarihi duk shi zai gaya maka wannan. Sannan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tarihi ne da zai koyar da kai rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace. Shi yasa komi zai shiga ciki. Zaka samu akwai aqida a ciki, zaka samu duk wani ilimi da ake koyarwa don sanin Allah ko sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sanin wannan addini, to zaka same shi a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan fiqhu ne, abin da ya shafi sallah, zaka karanta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa akwai malaman da sun za ga rubuce-rubucen da suka yi, wani ya yi rubutu ne akan abin da ya shafi ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya yi rubutu akan siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na halitta, ya manzon Allah yake. Wani kuma sai kaga sai ya ɗauki wani ɓangare na haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rubuta, afuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rubuta. To duk wannan za ka karanta shi a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafin insha Allah da za mu karanta, wanda yau dama muqaddima za mu littafin Allah da za mu fara karanta shi ne sati mai zuwa. Yau za mu ɗan takaita akan abubuwan da muka faɗi na muhimmancin abin da ya shafi tarihi, kuma insha Allah za mu yin ƙoƙari mu ga muna haɗa alaƙa tsakanin abin da muke karantawa da kuma halin da muke ciki yanzu. Yawwa, duk abin da muka karanta, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tarihin shi na rayuwar da ya a garin Makka, ya sha bamban da rayuwar da ya a garin Madina. Rayuwar da ya a garin Makka, ya rayu ne a ƙarƙashin jagorancin wasu, a ƙarƙashin shugabancin wasu. Saɓanin rayuwar da ya a Madina, wanda duk wanda yake rayuwa a Madina kuma yana rayuwa ne a ƙarƙashin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga akwai bambanci lokacin da kake da rauni da kuma lokacin da kake da ƙarfi. Sannan wani hanyoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi ya samu wannan ƙarfin? Akwai abubuwan da ba mala'iku Allah ya saukar ba suka yi aiki. A'a, shi manzon Allah sallallahu da sahabbansa su Allah ya haska muwa suka tsaya suka yi abin da ya dace har aka kai zuwa ga abin da ake, har suka kai zuwa ga mulkan duniya. To sannan musulman yanzu, kamar yadda Imam Malik yake faɗi cewa ba abin da zai gyara wannan al'ummar, tun zamanin shi fa yake cewa ba abin da zai gyara wannan al'ummar face abin da ya gyara wayanda suka gabace ta. To su kuma mutanen da suka gabace ku ba za ku san su ba sai kun karanta mai tarihinsu. To wannan yana cikin shi ma muhimmancin mene? Tarihi. To shi yasa Allah da za mu ga ƙoƙari mu gani abin da muka karanta na sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kuma sanya shi a aikace a cikin mene? Wannan zamanin da muke ciki. Saboda duk yadda kake ganin cewa al'ummar nan tana cikin wani irin tsanani da wani yanayi da tashin hankali, don duk wanda ka taba shi zaka je kuka yake yi akan cewa kaza yayi tsada, ga wahala, ba kuɗi, ga zalunci, ga waye. To wallahi al'ummomin baya akwai waɗanda sun shiga tsananin da ya ninninka wannan. Ai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo. Yanda kake ji misali in wasu ƙauye suna faɗi su ce yanzu ga kidnappers nan sun zo sun zagaye garinsu suna harbi suna kaza. To irin wayan abubuwan sun faru a baya fiye da wanda ya fi wannan muni. Yanzu idan ka ɗauki yaƙin Ahzab da aka yi, irin wanda aka zo aka yi magarin Madina, aka zagaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, aka yi taron dangi da Qurayshawa da duk wasu Larabawan ƙauyuka da basu shiga da basu musulunta ba, da Yahudawa suka zo suka kewaye sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sai sun kashe su. Yasa Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Har Allah ya ce maka wa zulzilu zilzalan Shadida. To ka san abun ba abun wasa ba ne ba. To irin waɗannan za ka karanta ka ga to wace hanya suka bi suka fita daga irin wannan halin da suke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa guduwa suka yi, suka dingi ihu, suna neman taimako, ko wata dabara suka yi suka nemi taimakon Allah, Allah ya fitar da su daga halin da suke ciki. To dole irin wayannan abubuwan sai muka kallon su. Idan muka kalle su, sai mu kalli mu kuma halin da muke ciki, wanne ne ya kama da halin da muke ciki? Idan kaza ne, to ya aka yi su suka fita daga wannan mummunan yanayin da suka shiga? Wannan zai taimaka mana mu ma sai kaga mun samu hanyar da za mu fita daga wannan. Wani ya iya cewa to ai lokacin su ya sha bamban da irin mulkin yanzu da ake ciki, yanzu kana da kaza da kaza da waye da sauransu. So da yawa muhimmancin tarihi idan ana ba da shi, mafi yawanci duk waɗanda suka yi irin wanda yake shekara 40, 50 can gaba, wannan yana ganin shi yanzu a rayuwar nan ba wani abu da zai iya yi. To yara ƙanana da kuke gani suna jin duk abin da ake karantawa, kuma yaro ai yana karatu, zai je boko, zai je islamiyya. Me ya manufar ya je boko yayi karatu? Manufar shine idan ya girma ya zama yana da wani mukami kila a gwamnati, zai aiki a hukuma. To a nan wannan in ya karanta tarihi, irin matsalolin da ya karanta aka warware su, zai iya warware sa inda ofis ɗin da Allah ya bashi. In wannan yaron yayi, wancan yayi, wancan yayi, wannan yayi, sai kaga al'umma tana canzawa. To wannan shine yana cikin muhimmancin a ce akwai yara sun jin menene ake karantawa na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wanda kake karantawa mutane tarihin shi, to mutane za su so shi. Idan kuma suka so shi, ko kuma zai burge su, in ya burge su za su so shi. In kuma suka so shi, to za su yi ƙoƙari su ga suna aikata irin wannan abin da ya rayu a kan shi. Wannan shine muhimmanci. Shi yasa manzo sallallahu alaihi cewa ku koyar da ƴaƴayenku alqur'ani da san qur'ani, sannan ku koyar da su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da za ka koya ma yaro san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka karanta mai tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kai mai wani abu a gida ya ga abin da ya burge shi, ya ce baba na ga kayi kaza, ya ce yake ce mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya koya mana. Ai da yawa sukan shiga musulunci ne idan suka ga wasu ɗabi'u da musulmai suke yi, kuma musulmai suka ce musu ai manzon Allah ne ya koya mana wannan ɗabi'u, sai su ji sun so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga sun shiga addini. To da yawa tarihi yakan taimaka mana wurin sanya wani abu a kwakwalen yara ƙanana, kuma za su tashi da shi, sai ga al'ummar da ake tunani a gaba ta samu canji saɓanin al'ummar da ake da ita a yanzu. Wannan shine, Allah ya samu dace. Ina ga a nan ya kamata mu tsaya. Abin da muka faɗa Allah kuma Allah ya ba mu ladan shi, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Insha Allah za mu fara littafin sati mai zuwa. Wannan shine littafin, sunan shi Mukhtasaru Sira, Mukhtasaru Siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam na Muhammad bin Abdul Wahhab. Yawa, wannan shine, a nan ya kamata mu tsaya. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah kuma ya fitar da mu a cikin hali na kangi da muke ciki. Duk wasu matsaloli muna roƙon Allah ya yaye mana su, dukkan wani amfani Allah ya kusanto da shi zuwa gare mu. Sannan muna ƙara addu'a, zaɓe da za a yi nan gaba Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankali a kai. Mu riƙa yawaita addu'a. Shi Allah yana ansan addu'ar bawa. Mu yawaita addu'a. In Allah da sai ga Allah ya kawo mana canjin da ba mu taɓa tunani ba. Wannan shine magana. A zauna ana musu, wane yana musu da wane, ni wane nake so, duk mu aje shi. Mu tsaya, kai ba za ka iya canza komi ba, amma Allah zai iya canza. To ka gaya ma Allah, insha Allah sai ga ta dalilin addu'arka sai Allah ya canza. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am.
Dangane da abin da ya shafi tarihi, wannan karin ma gwamnati ta ɗauko malamai ta ce a dawo da karanta tarihi a makarantu.
Na'am.
Saboda ba da muhimmancin tarihi.
Na'am.
Ta ɗauko malamai kuma tana nan ta ce za ta ainihin ba su ainihin course na musamman.
Yawwa.
Farfaɗo da ba da tarihi.
Na'am.
Ganin cewa da an aje tarihi a gefe.
Shine abin da ya kamata gaskiya.
Shine dan duk al'ummar da bata san tarihinta ba. Yanzu akwai wani shiri da naga wani yana yi, menene tarihin menene, haka za ga a gidan wani TV ne haka suna sawa tarihin abin da ya faru tsakanin mulki da aka yi da su juyin mulki da waye da sauransu. Irin wayannan abubuwan za su ga haska maka cewa lalle fa akwai wayanda duk in wai kai kana ganin zaka zauna lafiya da su, to su ba zaman lafiya suke nema da kai. Kuma haka ne. Allah ya samu dace. Wa alaikum assalam. Eh, so ɗaya za a yi. Ai ya fi ai so ɗayan ya fi ai kai ya yawa. Eh, ko maza sallam ai so ɗaya yake yi.
Assalamu alaikum yan uwa musulmai. Gaskiya na miƙe ne in ƙara jawo hankalin yan uwa musulmai akan ba wannan karatu muhimmanci. Domin duk abin da zai gyara maka tafiyarka ta rayuwa da ta addini, to ya kamata ka ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske shi ma. Kamar yadda kwanaki na gaya muku cewa Allah ya albarkace mu da wannan darasi shi ma, to gashi Allah ya kawo mu yau an fara. Muna fatan Allah ya sa albarka ciki. Kuma ya kamata ba ka zo ka ji da ka ba, kai ƙoƙarin ka samu kwafin kai ma ka je bayan an karatu a masallaci, ka je kai nazari a gida, kai nazari, kai nazari. Abin da baka fahimta ba in ka dawo sati na gaba, kai ƙoƙarin neman fahimta, tambaya. Da haka ne wataran kai ne za ka karantar da irin wannan. To muna fatan Allah ya sanya albarka ciki, kuma Allah ya mana fatahi, ya mana buɗi da abin da muka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan shi ya sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun zauna da shi sun san shi, ya suka ɗabbaƙa rayuwa wadda take abin misali har ƙarshen rayuwa. Allah ya sa alkhairi. To Malam Musa, muna fatan kai ma Allah ya baka juriya kamar yadda Allah ya ba Malam Nura juriya lokacin darussansa. Muna fatan kai ma Allah ya baka juriya akan wannan. ‘Yan uwa kuma masu sauraro, Allah ya ba mu juriya mu ma mu ba da lokacinmu, domin duk wanda yake karatu baka nuna kana sha'awan abun ba, ka raunana shi. Amma ka nuna kana sha'awan abun, ka ba da lokaci, ka ba da sauraro, ka ba da abin nan, to ka ƙarfafa shi. Ko da akwai wani uzuri, in dai ƙaramin uzuri ne haka zai ajiye shi don ya zo ya gabatar da wannan abin nan. To mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin.
Malam, kafin ka idar.
Na'am.
Muna tunani yadda za a mallaki littafin muhimmanci ko za a buɗe gidauniya albashin abin da aka samu, sai kuma mu duba wanda suke masu ƙarfi a cikin su masu ƙara taimakawa waɗanda aka samu ɗalibai masu zama su yi karatu ne su mallaki littafin.
To Malam Awal yana cewa yadda za littafin zai zo hannun jama'a, ya ce ko a buɗe gidauniya ko abin, to muna kira ga waɗanda suka saba taimakawa. Wani zai iya so kwafi 10, wani 20, wani abin nan, wani kuma inda yana da ƙarfi ya sau da aljihunsa, zai fi ba shi muhimmanci. Amma duk da haka muna fatan masu hali a ƙoƙarin kamar da ake yi in an sa wani abin nan darasi, a samu wasu sun sai kwafi, sun sai kwafi, kamar yadda kwanaki da muka fara maganan ainihin wannan na ainihin Ashifa, an samu wasu sun so kwafi da yawa, wasu ma aka ba su su ajiye su je da shi gidansu su riƙa nazari, wasu kuma aka ajiye nan masallaci. To muna fatan a maimaita irin wannan. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
Shawara daman ga ɗalibin ilimi da ba wai a jirgin tafiya masallaci.
Yawwa, ba wa aje.
Ɗalibi ne shi ne ɗan yi karatu kuma tafi gida.
Eh, ba wai a yi karatu a ajiye a masallaci. Mun kai an karatu ka ajiye a masallaci, To me za ka in ka je gida, me za ka nazari? Sai sati ya dawo ka zo kuma ka ƙara abin nan. Kun ga ba karatun kenan ka abin nan ba. Ya kamata ka samu yadda za ka riƙe ya zama an yi karatun kuma ka je gida ka yi nazari. Kamar yadda na ce, wata ran kai za ka karantar ko a nan ko a wani wuri. Mu ba wannan muhimmanci. Saboda haka ƙofa a buɗe take mutanen alkhairi, ta bakin malam ya ce mutanen alkhairi a ci gaba da aiki alkhairi, a samu wasu sau copies da yawa, wasu a mallaka musu wanda aka san suna da mahimmancin, suna iya sauraro kuma su je su yi nazari kuma su ma su yaɗa. Wasu kuma za a aje nan masallaci in Allah ya yarda. Allah ya ba mu alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, wannan karatuttuka da ake mana, Allah ka sa su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka sa su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka sa su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Wannan unguwa tamu, Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka ƙara mata albarka. ‘Ya'yanmu da jikokinmu da sauran al'umma da suke sauraron irin waɗannan karatuttuka, Allah ka yi musu albarka, Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa albarka. Ga ciyaman na masallaci, shi ma zai sa albarka.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna fatan, muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya ba mu ikon sauraron wannan karatu da aka ƙaddamar da shi yau. Shi ko malam Ubangiji, kamar an ɗan ja faɗa, Allah shi ƙara ƙarfafa masa gwiwarsa. Kuma gaskiya ne mu ci gaba da sauraron wannan karatun. A shi ne mu ma za mu kori namu jahilci. Da Allah ya taimaka, Allah ya mana gudunmuwa. Madalla, malam zama.